ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Talata, yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau za mu ci gaba da karatu daga kan aya ta 92 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون، رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikun. Masanin shine masanin gaibi, abin da yake ɓoye, wash shahadati, da abin da yake sarari. Fata'ala amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka daga abin da suke haɗa shi da shi. Ayar da ta gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkake kansa, ya ce subhanallahi amma yasifun. Sarki ya tabbata ga Allah daga abin da suke sifanta shi da shi, sai yana da ɗa ko yana da abokin tarayya, ko suke cewa bai cancanta a bauta masa shi kaɗai ba, ko kuma suke ganin cewa ba zai iya tayar da mamaci ba bayan mutuwarsa. Allah ce to duk wannan tawaya ce, nakasa ce, ya tsarkaka daga gare ta. Sannan Ubangiji ya faɗi sifarsa wacce take nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya kewaye komai da sani, da waɗanda ake gani da waɗanda da abin da ake gani da abin da ba a gani. Ce alimul ghaibi, Allah shi ya san abin da yake ɓoye, was shahadati, ya san abin da yake sarari. Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da yake buya da gare shi. Wa ma yakhfa 'ala Allah bi shay'in fil ardi wala fis sama. Allah ya ce babu wani abu da yake buya ga Allah subhanahu wata'ala a ƙasa yake ko a sama. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ce in ma za ka bayyana maganarka to ka bayyana, ba ba za ka bayyana ba to ka sani fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da yake ɓoye, wa akhfa, ya san abin da yafi buya daga wanda yake boyen ba. Saboda haka babu wata magana da mutum zai yi kuskus da ita, ko wata rada da zai yi, ko wani aiki da zai yi a ɓoye wanda Allah ba zai san da shi ba. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk ɗaya ne a wajensa, man asarra alqawla, wanda ya sitirce maganarsa ya yi ta a ɓoye, wa man jahara bihi, da wanda ya fito ya yi ta a bayyane a fili, duk ɗaya ne a gurin Allah. Wa man huwa mustakhfin bil layli, da wanda yake boyewa da daddare cikin duhu idan zai yi ayyukansa na saban Allah ko na barna, ya daidaici lokacin da kowa ya shiga gida ya kwanta ya rufe cikin duhu sannan ya yi laifinsa.
Wa man huwa saribun bin nahar, da wanda ba yake fitowa karara yayi da rana a bayyane, duk wannan. Don haka ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kewaye komai. Yana daga cikin sifofinsa yana da cikakken ilimi. To kuwa duk wanda yake da cikakken ilimi dole ya kasance mai cikakkiyar kudura, zai zama yana da iko akan komai. Ko Allah ya ɗaukaka daga abin da suke shirka da shi, ya ɗaukaka daga abin da suke sifanta Ubangiji subhanahu wata'ala suke haɗa shi da shi, ko suke cewa yana da ‘ya'ya ko yana da ɗa ko yana da abokin tarayya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce qul rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin. Qul ka ce rabbi ya Ubangiji na, imma turiyanni ma yu'adun, idan za ka nuna min abin da ake musu alkawari da shi na azaba, rabbi ya Ubangiji na, fala taj'alni fil qawmi zalimin, ya Ubangiji na kada ka sanya ni cikin azzaliman mutane. Ayoyin da suka gabata duk suna sanar da mu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kadaita da samuwarsa, ya kadaita da sifofinsa, ya kadaita da ayyukansa. Babu batan da ya kai wani ya jingina wa Allah subhanahu wata'ala ɗa ko ya jingina masa kishiya. Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin hujjoji gamsassu waɗanda suke tabbatar da kaɗaitakarsa a cikin sifofinsa da ayyukansa da bautarsa. Hujjoji masu gamsarwa waɗanda suke tabbatar da cewa Allah yana da iko akan komai, daga ciki har da tayar da mutum bayan ya mutu. Saboda haka duka wani uzuri da wanda yake shirka da Allah zai bayar, Ubangiji ya yanke masa hanzari, ya yanke masa uzuri. Da waɗannan da suke faɗar irin waɗannan maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko suke kafircewa ayoyin Allah ba su da bambanci da waɗanda suka gabace su, waɗanda suka yi wa Allah subhanahu wata'ala irin wannan rashin kunya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaggauto da azaba akan Allah ya halaka su. Saboda haka su ma tunda abin da suke yi irin na waɗancan ne ba su fi ƙarfin Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu azaba ba. Saboda haka abin da ya yi ma waɗancan ya zamo gargaɗi gare su akan cewa su ma abin da ya samu waɗancan zai iya samun su, tunda ba su da bambanci da su. To babu shakka wannan zai tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai ji tsoron kada wani abu na azaba ya sauka akan mutanensa, kuma watakila abin har ya haɗa da shi tunda yana cikin su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya lakkana masa cewa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi daga azabar Allah ko da za ta zo, ko da Allah zai saukar wa da waɗannan mutanen azaba akan abin da suke yi na kafirci, to ga addu'ar da zai yi don Allah ya tserar da shi. Allah ya ce da shi qul, ka ce rabbi in ma turiyanni ma yu'adun, ya Ubangiji idan zaka nuna min abin da ake musu alkawarinsa na azaba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai sani ba azabar nan da za ta same su akan abin da suke yi wa Allah na kafirci, za ta same su ne lokacin yana raye a cikin su ko sai bayan ya koma ga Allah. Bai san a menene zai faru ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to ya riƙa addu'a yana cewa rabbi in ma turiyanni ma yu'adun, ya Ubangiji na idan zaka nuna min abin da kake musu alkawarin sa na azaba, rabbi fala taj'alni ma alqawmi zalimin, ya Ubangiji na kada ka sanya ni tare da, wala taj'alni fil qawmi zalimin, kada ka sanya ni cikin azzaliman mutane. Wato ya Ubangiji ka tserar da ni yayin da azabar ka za ta sauka gare su. Wannan yana nuna maka, wato dan a nuna maka cewa azabar nan tana da muni ƙwarai da gaske, ba kankanuwa ba ce, mummunar azaba ce wanda har ta kai ma wanda bai cancanci ta shafe shi ba yana jin tsoron kar ta shafe shi. Babu shakka ko da azabar Allah za ta sauka a kansu ba za ta shafi annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda sunnar Allah subhanahu wataala da ta gabata.
Duka annabawa da manzanni da suka gabata waɗanda Allah ya halakar da al'ummominsu, Allah ya tsirar da annabawansu. Babu wani annabi da aka halaka shi tare da mutanensa. To ballantana kuma mafifici cikin halittu gaba ɗaya, shugaban annabawa da manzanni duka, kaga babu maganar azaba ta same shi. To amma a nan dan a nuna maka cewa wannan azabar ta kai matuƙa ga muni, har ma wanda ba za ta shafe shi ba shi ma tsoronta yake ji. Kaga ashe ba kankanuwa ba ce, ba azaba ce wacce take ba kankanuwa ba. Kuma dan a bayar musu da martani bisa izgili da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa, suna gaggauto masa cewa ya kawo musu fa'tina bima ta'iduna, kawo abin da kake mana alkawari. Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi azabin alim. Suna masa izgili, suna cewa in har abin da kake faɗa mana gaskiya ne, to a yi mana ruwan duwatsu ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same mu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to kai ka yi addu'a, in har Allah subhanahu wataala ya saukar musu da azabar kana cikin su, Allah ya tsirar da kai, saboda azaba ce mummuna. Wasu daga cikin malamai suka ce an umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsari. Allah ya ce da shi qul, ka ce rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin. Aka ce da shi ya nemi tsari domin ya nuna tawalu'unsa, ya nuna cewa shi a gaban Allah subhanahu wataala bawa ne, bai isa komai ba. Ya nuna wa mutane tawalu'unsa da kaskantar da kansa gaban ubangijinsa. Saboda haka yayi addu'a, in wannan azaba ta zo, ya Ubangiji kada ka sa ni cikin su. Kuma wannan ya ƙara nuna maka shi'umin kafirci, cewa kafirci wata fitina ce, wata musiba ce babba, wadda idan tana faruwa har Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da azaba akan masu yin ta, masu yin wannan kafircin da shirka da Allah subhanahu wata'ala, to tana iya tacce waɗanda ba su yi ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da idan ta zo ba za ta shafi waɗanda suka yi laifi ba su kaɗai, ƙarshe za ta haɗa da wasu ba. To shi ne Allah subhanahu wata'ala ya yi masa talƙinin wannan addu'a, ya ce ya faɗa. Don haka ba wai shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi yake addu'ar ba, yake cewa Allah kakka halaka ni tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan zato da yake wa ubangijinsa, ya san cewa ubangijinsa ba zai tozarta shi ba, ba zai ƙyale shi ba, ko ba wani abu zai faru Ubangiji zai tserar da shi. To amma dan ya zama koyarwa ga al'umma cewa yayin da ake laifi a cikinsu, to kada su yi tsammanin cewa idan Allah ya turo da wata azaba ko wata musiba za ta tsaya akan masu laifin kaɗai. Su roƙi Allah subhanahu wata'ala ya shiga tsakaninsu daga azabar da za ta iya sauka akan waɗanda suke laifi. Shi yasa ya zama wajibi akan kowa da kowa idan ya ga munkari to ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ba da gudunmawar yadda za a kawar da wannan munkarin ta hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk zai ga mummunan abu ana aikatawa mara kyau na saban Allah, to ya canza shi da hannunsa idan wanda zai iya amfani da ikonsa ne da ƙarfinsa wajen ya canza abin. Idan ba zai iya ba, ya yi wa'azi, ya yi nasiha, ya faɗakar. Idan ba zai iya ba, to ya kyamaci abin, ya ƙi shi, kada a gan shi yana sakin fuska, yana ainihin gaurayuwa da masu aiki, kuma ya ce yana ƙin abin. A'a, ya ƙi abin a zuciyarsa, ya kyamace shi, a fahimci cewa baya son abin. To wannan shine mafi raunin imani zai nuna akan wannan. To idan kowa da kowa ya yi abin da yake kansa, to ko da Allah subhanahu wataala zai kawo wata azaba da ta shafi masu wannan laifin, sai Allah subhanahu wataala ya tserar da waɗanda suka nuna wato damarsu da wannan aiki, Allah sai ya tserar da su. To shi ne anan Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah yake gaya masa haka. Sannan faɗar Allah da yake cewa in ma turiyanni ma yu'adun, ka ce idan har za ka nuna mun abin da ake masa alkawari da shi, Wannan yana nuna masa cewa Allah subhanahu wata'ala in har zai saukar musu da azabar, zai saukar musu da ita a gaban idansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ga sanda ake azabtar da su. Shi yasa ya ce turiyanni, dan zaka nuna mun gani. To ya Ubangiji, kada ka sanya ni tare da mutanen da suke azzalimai. Shi yasa Ubangiji da ya tashi an sa masa ya ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Mu a bisa lalle a bisa mu nuna maka abin da muke musu alkawari masu iko ne. Imam Ahmad da al-Imam Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga ubangijinsa azza wa jalla yana cewa: ya Muhammad, idza sallaita faqul Allahumma inni as'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubb al-masakin, wa idza aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi qudsi, ya ce: ya Muhammad, idan sallaita, idan ka yi sallah, fa qultu, kai addu'a, ka riƙa cewa: Allahumma inni as'aluka fi'lan khairat, ya Allah ina roƙonka aikata ayyuka na alkhairi, wa tarkal munkarat, da barin miyagun ayyuka, munanan ayyuka, wa hubbal masakin, da san talakawa masu rauni, wa idza aradta bi'ibadika su'an aw idza aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Idan ka nufi fitina, wato wata jarraba ga bayinka, to ya Allah ka karɓi raina ba tare da na shiga cikin wannan fitina ba. Wannan addu'a ce Allah subhanahu wata'ala yake koya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa idan har akwai wata fitina, wata jarraba, wata musiba da za ta saukar wa bayansa, to ya Ubangiji ka karɓi raina, kakka nuna min lokacin da wannan fitina za ta sauka cikinsu, har ya zanto ni ma fitinar ta shafe ni. Wani addu'a ce Allah subhanahu wata'ala ya koya wa annabi sallallahu alaihi wasallama dan ta zan addu'a a bari a bar koyi ga dukkan al'ummarsa. Ka riƙa roƙon Allah: Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarat wa hubbal masakin, wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. Ya Allah, ina roƙonka aikata ayyukan alkhairi, wato ka ba da damar aikata ayyuka na alkhairi, sannan wa tarkal munkarat, da barin miyagun ayyuka marasa kyau, wa hubbal masakin, da san wato masu rauni talakawa, ka sa min san su a zuciyata. Sannan kuma idan ka nufi bayanka da wata fitina, wata jarraba, to ka karɓe ni zuwa gare ka, kada in zanto wanda wannan jarraba ta shafa. To shi ne Allah subhanahu wataala ana yake cewa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Mu a bisa mu nuna maka abin da muke musu alkawarinsa na azaba masu iko ne. A ce muna da iko mu nuna maka abin da muke gaya wa mushrikan da zai same su na azaba idan har ba su bi Allah ba suka bar shirka. Sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya dakatar da faruwar haka. Allah ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama alkawari cewa duk da fitsarar da suke nunawa da rashin kunya da suke wa Allah da miyagun maganganu da suke furtawa, Allah subhanahu wataala ba zai saukar musu da azaba gamammiya ba wacce za ta gama da su gaba ɗayansu. Duk da cewa suna cika baki suna cewa idan har da gaske ne a saukar musu da azaba ɗin. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce ba zai yi musu azaba ba kana cikin su, sabuwarka a cikin su rahama ce. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga halittu. Don haka zamanka a cikin su rahama ce gare su. Don haka har su duk da ba su yi imani da ni ba, in ji Allah, za su ci albarkar rahamarka, za su ci albarkar samuwarka a cikinsu. Saboda haka ba za mu saukar musu da azaba ba a dalilin wannan. Sannan ba za mu saukar da azaba ba wacce za ta shafi kowa da kowa, alhalin a cikin ku akwai masu neman gafarar Allah, akwai waɗanda suke cewa Allah ya gafarta musu zunubansu, kullum suna yawan istighfari. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba zai yi wa al'ummar nan azaba ta bai ɗaya ba saboda wannan dalili.
Wanda yana nuna maka mahimmancin riko da tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da riko da sunnarsa, da aiki da karantarwarsa. Wata garkuwa ce daga Allah subhanahu wata'ala daga samuwar ko faruwar ko aukuwar azabarsa. Sannan yawan istighfari. Waɗannan abubuwa guda biyu suna zama shamaki tsakanin bawa da faɗawa cikin fushin Allah ko kuma faɗawar aukawar azabar Allah a kansa. Riƙe tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ko baya cikin mu da gangan jikinsa da zatinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu da karantarwarsa, yana tare da mu da abin da ya bar mana na ilimi da tarbiyya da ya bar wa al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tafi ba ya bar al'ummarsa a cikin duhu, kuma al'ummarsa ba za ta ci gaba, ba za ta taɓa zama a cikin duhu ba. Koyarwar Annabi tana nan har Allah subhanahu wataala ya daɗe ƙasa. Wanda ya so ya so, wanda ya ƙi ya ƙi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Koyarwar Annabi tana nan, ba za ta tafi ba. Ce taraktukum ala mahajjatin bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Na barku akan tafarki wanda yake fari kal mai haske, babu wanda yake karkace masa sai halakacce. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi wa karantarwa Annabi wannan gata. Babu wani annabi da ya samu wannan gata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Duka annabawa bayan tafiyarsu da wani ɗan lokaci addininsu ya gurɓace. Wannan ta sa da annabi ya tafi, wani annabi yake mai gurbinsa domin ya zo ya yi gyara, saboda karantarwarsa ba za ta ɗore ba, saboda shi annabi ne na iya mutanensa. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة فبعثت إلى الناس عامة وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam na duk mutane ne gaba ɗaya, duk mutane ne tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya bashi sakonsa har Allah ya nade ƙasa, shi kadai shine manzon, ba wani manzon sai shi. Ce li'unzirakum bihi wa man balagh. Allah ya saukar mun da Alqur'ani dan gargade ku, ku sahabbaina, ku Larabawa da kuke muke tare da ku, gargade ku wa man balaga, da duk wanda wannan saƙon ya je masa. Saboda haka saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taƙaita ga mutanensa da suka rayu tare da shi shi kadai ba. Sako ne wanda zai ci gaba da wanzuwa da ɗorewa har zuwa tashin alkiyama. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya alkawarin kare shi da bashi kariya, ya bashi martabar da bai taɓa ba wani annabi a bayansa ba. Wannan martabar ita ce wasu suke so su lalata ta a yanzu, suke ƙoƙarin su ce koyarwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ta lalace. Saboda haka a saurari tasu, su a yanzu za su koyar da ku Alƙur'ani, amma yadda Annabi ya koya wa sahabbai da al'umma Alƙur'ani, wannan ya ɓace, duk ƙarya aka yi. Yanzu za su gaya maka gaskiyar. Tir da wannan aƙida, tir da wannan mummunar aƙida, aƙidar da bata san darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, bata san darajar girman saƙon da Allah ya bashi ba. Saƙon Annabi ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin Allah subhanahu wataala ya tozarta masa saƙonsa, ya tozarta masa aikinsa wanda Allah ya ɗora masa ya yi, ya karantar da mutane Alƙur'ani, ya karantar da su hikima, ita ce sunnarsa, ya ba su tarbiya. Laqad manna Allahu
على المؤمنين
على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baiwa ce wa mu'minai. Duk wani mu'mini yana cin albarkar wannan baiwar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi, ya yi ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baiwa ce wa mu'minai. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina. Saboda duk wani mu'mini yana ƙarƙashin wannan baiwa da Allah ya yi masa, da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya aiko shi da mai dan ya karantar da littafi, ya karantar da hikima. Littafi shine Alqur'ani, hikima kuma mecece? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ba ita bace, to kawo mana mecece. To Alqur'ani dai gashi an faɗa, yu'allimuhumul kitaba wal hikma, ya sanar da su Alqur'ani kuma wal hikma, ita da ita kanta hikimar ita ma koyar da su zai yi. Yasa ce yu'allimu, ita ma zai karantar da su, a gurin su za su karance ta. Allah ce wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, Kafin Allah ya wayu zakkihim kuma ya tsarkake su, tsarkakewa shine tarbiya, ya yi musu tarbiya. Don haka koyarwar da Allah subhanahu wata'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa, koyarwa ce wacce Ubangiji zai tsare ta har zuwa tashin alkiyama, dan hujjar Allah ta ci gaba da tsayuwa akan bayansa. Kada wani ya zo ya ce shi abinda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ya gurɓace, ya lalace, shi yanzu Qur'ani ne kowa da yadda yake fassara, wanda in yayi nan da kai, wanda yayi nan da kai, wanda yayi gabas, wanda yayi yamma, wanda yayi sama da kai, wanda yayi ƙasa da kai, da haka ni Allah ban san waye gaskiya ba. Ce a to babu sunnar Annabi ba za ta raba muku gaddama ba, sunnar Annabi ba ta raba gaddama ba. To kaga sunnar Annabi za ta taka wa dukkan wani dan abin da dan dagaji da zai zo ya ɗauki Alqur'ani yana masa hawan kawara, yana fassara shi, yana faɗar abin da ya ga dama ce fassara Alqur'ani kenan. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkawarin ba zai halaka wannan al'umma ba matuƙar akwai waɗannan abubuwa bi tare da ita. Annabi yana tare da su, yana tare da su da zatinsa ko yana tare da su da koyarwarsa, sannan kuma matuƙar suna istighfari, suna neman gafara. Don haka shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama baya daga cikin waɗanda suka yi wa al'ummarsa, suka yi wa al'ummominsu mummunar azaba, ba mummunar addu'a ta Allah saukar musu da azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tafi Ta'if, ya je mutanen Ta'if ba su karɓe shi ba, suka gaya masa miyagun maganganu, suka yi masa wato mummunar ansa. Ya dawo, Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibrilu cewa ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mala'ikan duwatsu nan tare da shi, ya tambaye shi idan yana so. Allah subhanahu wataala ya aiko shi a yi tambaye shi in yana so gaba ɗaya mutanen Makka a haɗa duwar watsin da suke kewaye da su a musu rududdugu a dandake su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce bal a'a, arju an yukhrij Allah min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Yace a'a a'a, fata na Ubangiji subhanahu wata'ala ya fitar daga cikin tsatsan waɗannan kafiran, ya fitar daga tsatsan su waɗanda za su riƙa bauta Allah shi kaɗai ba tare da suna haɗa shi da kowa ba. Kuma haka Allah yi, ‘ya'yansu su suka dawo suka karɓi addinin musulunci, suka yi jihadi wajen yaɗa addinin musulunci duniya. Dan Umayyah ibn Khalaf, Safwan, dan Abu Jahl Ikrima, dan Al-Walid ibn Al-Mughira Khalid ibn Al-Walid, dan abin nan Amr, abin nan Wa'il ibn As As-Sahmi, dan sa Amr da ɗansa Abdullahi, waɗanda duka sahabban Annabi ne kuma waɗanda suka yi wa addinin Allah aiki, duka iyayensu manya-manya ne, manya-manya ne daga cikin manyan Qurayshawa waɗanda suka yi ta rigima da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma da ƙarshe Allah subhanahu wataala cikin daga tsatsansu ya fitar da waɗanda suka bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da kowa ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya jinkirta azabtar da wannan al'umma saboda hikima. Don haka kada abin da suke faɗa maka na ƙaryata ka ya baƙanta maka rai. Sannan Allah ya ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, kamar da kyakkyawan sakamako ko sakamako mafi kyau, kamar da sakamako mafi kyau ga mummuna. Nahnu a'lamu bima yasifun, mu ne muka fi sanin abin da suke sifantawa. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da lallashin annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa waɗannan mutane za su ci gaba da gaya masa maganganu waɗanda za su riƙa tayar masa da hankali, ko dai maganganu na shirka da zagin Allah da yi wa Allah rashin kunya, ko kuma su riƙa faɗar maganganu a kansa shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Suna gaya masa maganganu, su ce da shi boka, su ce da shi mawaƙi, su ce da shi matsafi, su ce da shi ɗan duba, ba magana da ba su gaya masa ba. To waɗannan magana Allah subhanahu wata'ala ya san cewa za su bakanta masa, saboda shi mutum ne yana da ahasis, Yana jin irin abin da ɗan adam yake ji. Walaqad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Ce muna sane da cewa abin da suke faɗa ɗin yana damunka, yana damunka. To amma ga abin da za ka yi wajen mu'amala da su, ko da za su ci gaba da gaya maka maganganu marasa kyau, wataƙila ma su yi ƙoƙarin halakar da kai ko su cutar da kai, to kai ga irin mu'amala da za ka yi musu. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka ture mummuna da sakamako mafi kyau. Yayin da za a yi maka mummunan abu, kai ka mayar da sakamako mafi kyau akan wannan mummunar. Ta kanta wannan maganar da wannan umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi alama ce da take nuna cewa shi zai yi nasara, shi ne zai yi nasara, shi da mutanensa. Don haka ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da danna zuciyarku, kuna haƙuri, kuna jurewa duk abin da kuke gani, ƙarshe ku za ku yi nasara. Don haka duk wani wanda zai zo ya munana muku mu'amala, ko ku kyautata masa mu'amala. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Allah ce saboda rahamar da Allah ya yi ka da ita sa kake tausasa musu. Da ka kasance mai kausar zuciya, mai kaushin hali, da sun watse sun barka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yana koyar da shi bayan ya gaya masa cewa yana da ikon ya saukar masa da ya saukar musu da azaba, amma ba zai yi ba saboda wata hikima. To kamar a ce tambaya suka yi, ce ya Allah, to me zan yi? Gashi dai mutanen nan ba su saurara mun ba, kullun cikin baƙaƙen maganganu suke yi, kullun cikin muyagun abu ɗabi'u suke nunawa, wasu ma suna ta iya ƙoƙarin da za su cutar da ni. Ya Allah, me zan yi? Allah ce da shi idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka ture mummunan abin da za su yi maka da sakayya mafi kyau. To za ka ga natija, sakamako wanda ya fi kyau fiye da abin da za ka yi ramuwa za ka yi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, Allah ce kyakkyawan abu da mummuna ba za su taɓa zama daidai ba, ba su taɓa zama ɗaya ba. Idfa billati hiya ahsan, ka ije da aikin da ɗabi'ar da tafi da take mafi kyau. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, sai kaga wanda ba kwa ga miciji tsakaninku da shi, ka annahu waliyun hamim, ya zama aboki na kud, ya zama kamar aboki na kud da kud. Anan Ubangiji subhanahu wataala ka annahu waliyun hamim, kamar aboki na kud da kud wanda kuka taso tun kuna yara, tun kuna ƙanana, kuka shaƙu da juna, duk abin da ya taɓa ɗaya, ɗayan zai ji cewa shi abin ya shafa. Kowa yana farin ciki da ɗan uwansa, in abin baƙin ciki ya samu a haɗu ai tare, in wani abu na taimakawa ne kowa yana taimakawa ɗan uwansa. To haka za ku zama da wanda ba ku ga miciji da shi yayin da za ka riƙe wannan ɗabi'a ta idfa billati hi ahsan, ka mayar da mummunan abu da mafi kyau. Wannan ita ce tarbiyyar da Annabi sallallahu da Allah subhanahu wataala ya baiwa annabinsa, shi kuma ya gadawa da sahabbansa, su kuma suka gadawa da almajiransu, su ma suka gadarwa da almajiransu, har ka duka wani mutumin kirki ya gaji wannan ɗabi'a ta idan an yi masa ba daidai ba, shi in ya tashi ya kyautata wa wanda ya mashi ba daidai ba fiye da ma yadda yake tsammani. Billati hiya ahsan, duk da cewa wannan ba kowa da kowa yake samu ba, wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba kowa ake bashi wannan baiwar ba, inji Allah, sai waɗanda suka yi haƙuri, sai masu haƙurin gaske. Ba kowa yake samun wannan baiwar ba sai waɗanda suke da babban rabo. Masu haƙurin gaske su ne za su yi haƙurin an musu ba daidai ba, ba za su rama ba, ba su rama ba, za su jira Allah subhanahu wata'ala ya biya su daga taskarsa. Babu shakka wanda Allah zai biya shi daga taskarsa kuwa ba ta yadda za a yi yayi zaton cewa shi zai iya wani abu ya samu kamar wannan, babu.
Duk abin da za ka samar wa kanka bai kai wanda Allah ce ni kai haƙuri zan baka, zan baka. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha wa man 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Ce mummunan sakamako mummuna ne irinsa. Wato kana da dama idan an maka karama gwargwadon yadda aka yi maka, ba hana ka ba. Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Aka yi muku ba daidai ba, ku yi yadda aka yi muku daidai, yadda aka yi muku ba daidai ba, ku rama daidai wa daida. Wa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma i'tada alaikum. To amma kuma inda za ku yi haƙuri, ku yi afuwa, wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin, wannan shi yafi alkhairi. To haka Allah yake koya wa bayansa a wajen magana ce, an zazzage ka, kai ka mayar da abin da yake mafi daɗi. Wani ya yi ta ƙoƙarin yadda zai yi maka, haƙa maka ramin mugunta, kai ƙoƙarin ka buɗa masa, samo masa wasu hanyoyin alheri kai kuma. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ce ka gaya wa bayina sun tashi magana su faɗi magana mafi kyau, wato su tattauna, su tauna abin da za su faɗa, su tauna magana kafin su yi ta, musamman in za su faɗe ta akan wasu, su tauna. Idan suka gano magana mai kyau, sannan suka gano magana mafi kyau, to su bar mai kyau su ɗau mafi kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, maganar da take mafi kyau. Inna ash-shaytana yanzagu bainahum, lalle shaydan yana ƙoƙarin hada fada da ziga da bata tsakaninku. Shaydan yana ƙoƙarin bata tsakaninku, saboda haka in ƙoƙari ku kuma ku datse masa hanya, kar ku bar masa hanya a buɗe. Shi yasa hatta wanda zaka ja da shi akan abin da ya shafi addini, kowace irin aƙida yake bi, Allah ce wajadilhum billati hi ahsan, kai jayayya da su da hanya mafi kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai da hanyar da take mafi kyau, ko da su za su yi muku ba daidai ba. Wanda ita ce ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, yana sifanta sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ta zo a cikin At-Taura. Daga cikin sifofinsa, wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'ah walakin ya'fu wa yaghfir. Wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'ah, baya tunkuɗe mummuna da mummuna, baya tunkuɗe mummuna da mummuna, walakin ya'fu, sai dai afuwa yake yi, wa yaghfiru, ya yafe. A ruwayar Aisha a cikin Jami'ut Tirmidhi take cewa wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah. Annabi baya saka, baya saka, baya wato sakawa mutum mummuna da mummuna, sai dai ya saka mummuna da kyakkyawa. Yana yin afuwa ne, yana yin rangwame. Shi yasa lokacin da a cutarwar kafirai mushrikai ta kai gaya, wasu daga cikin sahabbai suka riƙa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ka la'ance su mana, ka roƙi Allah ya la'ance su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, inni lam ub'ath la'anan walakinni bu'ithtu rahma. Ba a aiko ni dan in zanto mai la'anta ba, an aiko ni ne dan in zama rahama. Idan zai la'ance su, sai fushin Allah ya sauka a kansu. To shi ba haka Allah ya ce da shi ba. Allah cewa yau ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka ba zai la'ance su ba. Shi yasa a ruwayar Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, Aisha take cewa ma la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musliman min la'natin tuzkar.
Babu wani musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wata la'ana da za a yi riƙa ambatanta, babu shi. Annabi ya la'anci wani musulmi haka kawai. Walan taqama li nafsihi shay'an yu'ta ilai, ba sanda aka yi masa wani abu yayi ramuwar gayya, babu sanda aka yi wa wani Annabi sallallahu alaihi wasallam wani laifi ya ce bari yayi ramuwar gayya, babu shi. Illa an tuntahaka hurumatullah, sai dai yayin da aka keta dokokin Allah, to a nan ne za a ga fushin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan kowane ne kuma, ko ɗan cikinsa ne, ko mun kusancinsa da mutum, idan aka ce wani abu da ya shafi dokar Allah, to baya sako-sako, baya sako-sako akan nan, in dai an taɓa dokar hurmatullah. Shi yasa yake cewa wallahi law anna Fatimata bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Wallahi na rantse da Allah, law anna Fatimata bint Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Da Fatima ƴar Muhammadu, dan kada a fahimci ta Fatima daban yake nufi, sai da ya nasabta ta zuwa ga kansa da sunansa ƙarara, Fatima ƴar Muhammadu, da ita ce za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Saboda haka a batun addinin Allah baya sako-sako, amma dan shi ka yi masa, a zage shi, a ɓace shi, a gaya masa baƙar magana, a ci mutuncinsa, a cinye masa dukiyarsa, a lalata masa kayansa, wannan duk ba za a ga fushinsa a nan ba. Shi yasa ana suke cewa wallahi tun da nake da Annabi sallallahu alaihi wasallam ban taɓa yin wani abu ya ce me yasa kai kaza ba, ban taɓa barin wani abu ya ce dan me ba kai ba. Shekara 10 da yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, bai taɓa wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa ya ce me yasa ka taɓa min kaza ba, ko me yasa na ce kai kaza ba kai ba. A rayuwarsa bai taɓa wannan ba. To haka duk wanda suka zauna da shi haka suke ba da shaidarsa. Kaga na Aisha ce radiyallahu ta'ala anha take ba da wancan shaida, bata taɓa jin sa ya buɗi baki yana la'antar wani musulmi, mutum wanda bai la'anci kafirai ba ma, wanda aka ce ya Rasulullahi ila anil mushrikin, ka la'anci mushrikai ba, ce ai lam ubas la'anan walakin bu'istu rahma. Wanda bai la'anci mushriki ba zai la'anci musulmi? Ba zai yi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifantu da wannan sifa da Allah subhanahu wata'ala ya gaya masa, ya ce ya sifantu da ita, saboda daraja mataki na haƙuri da juriya akan cutarwa da afuwa ga wanda ya zalunce ka shine afdalul akhlaq fi dunya wal akhirah. Babu ɗabi'ar da ta kai wannan, babu kyakkyawan ɗabi'ar da ta kai a cuce ka ka yi haƙuri, a zalunce ka ka yi afuwa. Babu ɗabi'ar da ta kai wannan. Da ita ne mutum zai kai mataki a gurin Allah da ba zai kai shi ba da yawan sallah ko yawan azumi. Yawan sallah ko yawan azumi ba zai kai shi ga wannan mataki ba. Wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wal kazimin al ghaiza, masu gintse fushi, masu haɗe fushi. Wal afina 'anil nas, sannan kuma masu afuwa ga mutane. Idan an musu ba daidai ba su haɗe fushinsu, ba za a gama fushinsu a fuskar ba. Sannan ma kuma su yi afuwa, su ce sun yafe. Sannan su bi ma wanda ya musu ɗin da ihsani. Sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani. Ihsani ko shine ƙololuwar martaba, daga Islam sai iman sai ihsan. Ihsan shine ƙololuwar martaba. To duk wanda zai haɗe, zai zama mai haɗa fushinsa, mai afuwa, mai kyautatawa, to zai kai wannan mataki da yawan sallah da zakka da azumi ba zai kai shi ba. Kuma Allah zai zamto tare da shi a koyaushe da taimakonsa. Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah zai zama tare da waɗanda suke masu ihsani a koyaushe. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa ajruhu ala Allah. Allah ya dunkule ladan ya ɓoye shi, bai ma bayyana shi ba, dan ya fi ƙarfin ya bayyana, ba za a iya lissafinsa ba. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, ba zai lissafu ba. Shi yasa ce fa ajruhu ala Allah. Allah ya dora wa kansa, ya wajanta wa kansa zai biya shi.
Akan wannan haƙuri da juriya da yi. Allah subhanahu wata'ala ce in tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allah kana afuwan qadira. Idan har za ku yi wato bayyana alkhairi ko ku ɓoye shi, ko a muku ba daidai ba ku yi afuwa, Allah ce fa inna Allah kana afuwan qadira. Allah mai afuwa ne, mai kuma cikakken iko ne. Shi ne wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Idan za ku yi haƙuri, wannan shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai gaya matuƙa, ya kai gaya matuƙa wajen sifantuwa da wannan sifa, sifa ta haƙuri, sifa ta afuwa. Al'afuwa, al'afu inda al-maqdira, lokacin da zai iya ɗaukan fansa, zai iya ramawa, sai ya yi afuwa. Ka san akwai afuwar da mutum yake yi saboda an fi ƙarfinsa, saboda ba yadda ya iya, sai ce to shikenan, na yi afuwa, Allah ya bani lada. Amma fa saboda ba yadda zai yi ne, ya duba, ya leƙa, ya kaɗa, ya raya, ya ga in ya ce zai shiga rigimar nan zai kwana ciki.
za ta ƙara,
To shi kenan, tunda da ya ce an yi afuwa ana samun lada, ya je na masa afuwa. Ba wai wanda afuwa ba, al'afu inda al-maqdira, yayin da kake ikon, kake da damar da zaka karama, ka ɗau fansa. Shi yasa Allah ce inna Allah kana afuwan qadira, mai afuwa ne, mai iko ne, zai iya maka duk abin da ya ga dama, amma kuma ya ce ya yafe maka. Daga cikin mawaƙif na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna tarbiyantuwarsa da wannan tarbiyya da Allah subhanahu wataala ya masa na cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, akwai hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Usama ibn Zaid, mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa yi wa ra'sul munafiqin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shine shugaban munafikai na Madina gaba ɗaya. Kaga dama ka ce shugaban munafikan duniya duka. Duk wanda zai yi munafici tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaga ba wanda zai kama kafarsa. Shi da Annabi yayi wa munaficin, ba wani ba. Dan an maka ko an ko an wani, ai ba yi komai ba, ga babban su can Annabi yayi wa munafici. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar da Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ba shi da mahaifinsa yake ba da labari, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawo wani jaki yana ɗauke, ya goyo Usama ibn Zaid ibn Haritha, yana daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ƙwarai da gaske, ɗan lelan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Zaid ibn Haritha da ɗansa kuma, bayan Zaid ɗin an kashe shi, ɗansa Usama ya zanto ya gaji wannan ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa mahaifinsa. To wata rana an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Khazraj, kabilar Khazraj, shine shugaban su a Madina. Sai ya zanto ba da lafiya. Sa'ad ibn Ubada yana da cikin waɗanda suka musulunta a farko farko, suna da cikin waɗanda suka yi bai'atul Aqaba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba da lafiya, sai Annabi ya ɗau wani jakinsa ya hau, sai ya ɗora Usama a baya, za su je su dubo Sa'ad ibn Ubada. Wannan kafin ayi yaƙin Badar. To yana tafiya kawai sai ya wuce wata majalisa ta Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ibn Salul din sifar shi Abdullahi din ne, ba Ubay din ba, ibn Salul, Salul din ba ba ce. To sai Annabi ya wuce ta wani majalisarsa. Majalisarsa mutane ne daban-daban, kala-kala, ga cakuɗe, akwai musulmi, akwai mushrikai, akwai Yahudawa, duk ana zaune a guri ɗaya. Kun san a Madina akwai Yahudawa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafiya. Akwai Yahudawa a Madina da suke zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan majalisa ta ƙunshi waɗannan Yahudawa da musulmi kuma da kuma mushrikai. Ana zaune sai Annabi ya zo wucewa akan wannan jaki. Kawai sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai ya ɗauki gefen mayafinsa sai ya rufe hancinsa.
Abin da yake nufi cewa ga Annabi ya zo, jakinsa yana wari, saboda haka sai ya rufe hancinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "La tughabbiru alaina, mu daina tayar mana da kura." Yana nufin Annabi ya daina tayar masa da kura da wannan jakin da yake kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu da shi ba, sai ya musu sallama. Da ya musu sallama, sai ya tsaya yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga musulunci, ya karanta musu Alqur'ani. Sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul sai cewa yayi: "Kaga, maganar da kake faɗa tana da kyau, amma in gaskiya kake faɗa, ka daina zuwa nan majalisa kana damu, ka zauna a can gidanka, wanda yake so je can ya same ka karanta masa, amma mu ka daina zuwa nan kana damu." Sai Abdullahi ibn Rawaha, duk kabilarsu da shi ma Khazraji ne, amma shi ma yana da cikin da suka musulunta, yana majalisar zaune. Sai ce: "Ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ka zo nan majalisar ka ci gaba da yi mana wa'azi." Shi kenan sai rigima ta kaure tsakanin musulmi da mushrikai da Yahudawa, aka shiga zage-zage da baƙaƙen maganganu, sai ake neman a rukume da faɗa da yaƙi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga lallashin su, yana ta kwantar musu da hankali, har dai kowa ya dawo ya nutsu. Sannan Annabi ya hau dabbarsa, sai ya wuce gidan Sa'ad ibn Ubada, ya je ya same shi, ya ce: "Ya Sa'ad, ka ji abin da Abu Hubab yake faɗa mu?" Abu Hubab alkunya ce ta shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Shi ka ji magana da yake gaya mun, ka ji, ka ji. Annabi ya gaya masa abin da ya faɗa a kansa. Sai Sa'ad ibn Ubada ya ce: "Ya Rasulullahi, yi masa afuwa, ka yafe masa. Na rantse da Allah, abin da ya faru, abin da ka zo da shi na gaskiya shine musulunci, kuma kai wo hijira ka zo ka same mu nan a Madina, ka zo ka same mu daidai lokacin da ake ƙoƙarin za a ɗora masa kambi na sarauta, za a naɗa masa kambi na sarauta a Madina, ta zama shine sarkinsu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam na zuwa Madina da gaskiyar da ya zo da ita ta musulunci, sai ta rusa komai. Tun daga lokacin Ibn Ubay ibn Salul ya sa abin ya kullaci Annabi a zuciyarsa. Zuwansa ya rusa masa wani matsayi da yake ƙoƙarin samu. Wannan neman shugabanci da neman ya samu mukami shi ya jefa shi cikin masifar munafici. Wanda zai nuna maka cewa san shugabanci ta kowane hali, sai ka zama shugaba, sai ka zama babba, sai an baka mukami, sai an baka matsayi, ba ƙaramar musiba ba ce. Ita ce ta halakar da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kakka daɗa, kakka rage. Lokacin da Annabi yake musu wa'azi, cewa abin da Annabi yake faɗa ba abin da ya kai shi kyau, amma saboda damuwar da yake da ita a zuciya, abin ya tsaya masa a wuya. A ce gashi har an gama sa rana, an yi sanarwa rana kaza za a zo a yi masa rawani, a zama sarki gaba ɗaya na duk garin Madina. Annabi na zuwa komai sai ya canza. Wannan abin ya tsaya masa a rai, saboda ya riga ya sa san shugabanci a ransa. To shine ya ce ka yi masa afuwa, ka yafe masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yafe masa. Daga baya shi da kansa, bayan an yaƙin Badar, ya ga da yawa daga cikin manya-manyan Qurayshawa, manya-manyan kafiran Makka duk sun mutu a yaƙin Badar. Ya ce: "Kai, abin nan fa ya riga ya bunƙasa, ku zo mu musulunta, bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a." Shi ne ya ja mutanensa suka musulunta, suka yi mubaya'a, amma wannan abin yana tsaye a zuciyarsa, bai tafi ba. Saboda haka ya ci gaba da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam maƙarƙashiya da cutarwa iri-iri, wanda daga ƙarshe za ku ji irin tagomashin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya bi shi da shi har bayan mutuwarsa. Insha Allah zai kasance a karatunmu na gaba, saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.